Masu sauraro a daidai wannan lokacin da kuma kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Kowa Ɗebo da Zafi Bakinsa, shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Shirin Kowa Ɗebo da Zafi Bakinsa shiri ne da aka ware musamman domin baiwa 'yan siyasa damar fitowa su bayyana albarkacin bakinsu da kuma wasawa ko koɗa jam'iyyun siyasoshinsu da kuma har wala 'yan takarkarinsu ko kuma jigajigan jam'iyyoyin na siyasa da muke da su a wannan ƙasa ta Najeriya. Wannan shirin ya samu ne kacokan ƙarƙashin sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya da yake da ra'ayin tabbatar da kare haƙƙin faɗin albarkacin baki ga kowane ɗan siyasa ko kuma jama'a a ƙasa, ma damar ba a ci zarafi ko suka wani ko gungun jama'a ba. A cikin shirin yau da ni Nasir Ibrahim Jambuzu nake jagoranta, ina tare da wato ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jihar Sokoto da ma ƙasa gabaki ɗaya, har wala kuma a ɗan jam'iyyar PDP da ke adawa a matakin jihar Sokoto da matakin ƙasa gabaki ɗaya, mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP a matakin ƙasa akan abin da ya shahi wato kafafen watsa labarai, har wala kuma tsohon mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan da ya gabata a jihar Sokoto, magayakin garkuwar daular Usmaniya, Honorable Yusuf Dingyadi. Ina maka barka da shigowa, Honorable, a cikin
Assalamu alaikum masu kallo da masu saurare.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba, Malam Yusuf, kusan a iya cewa jam'iyyar PDP ana ganin kamar ta sami kanta a wani cikin wani wadi na an rasa wani hali take ciki. Wasu na ganin cewa jam'iyyar ta rasa kadarinta, wasu na ganin mahita za a yi cikinta, wasu taurari da suka hada da gwamnoni da sanatoci ma duka suna barin jam'iyyar. Me ke faruwa?
Ban san yadda alƙiblar tambayar ka ta yi ba, amma dai muhimmin abin da ya dace ka fahimta, masu saurari da masu sharhi su gane, wannan lokaci da muke ciki lokaci ne na rikicin duk jam'iyyar da ba ta bisa gwamnati. Lokaci ne na abin da ake kira seasons na defections, na barin jam'iyya zuwa wata jam'iyya ko yin kasuwanci saboda tsoro, domin an kai rabin tafiya ta siyasa. Ba kowa zai iya zama yanzu ya yi adawa ko ya zauna ya shiga cikin wahala ta siyasa ta jam'iyya adawa in ba wanda aƙida ta ta girmama ko kuma yake da tunanin cewar matsalar siyasa ya saba da ita kuma yana iya hankuri a kai har gaci da shi. Gaskiya da jam'iyyar PDP tana fuskantar ƙalubale, kuma ƙalubale na cikin gida wanda a iya cewa ya ɗaɗɗeka jam'iyyar zuwa wasu wurare daban-daban. Wasu sun fice, wasu sun ja jikinsu, wasu kuma suna kan ficewar, yayin da kuma wasu kuma suke kan shigowa, domin kamar gidan haya ne, lokacin da wani ya kwashi kayansa zai bari, lokacin wani ke shirye-shiryen shigowa. To amma babban matsalar da muke fuskanta shine rashin haƙurin wasu da rashin tsayawa a yi fito na fito akan abin da aka san za a iya jajircewa domin jam'iyyar cimma nasara. Ita PDP yanzu tana a karkara, PDP tana yanzu a mutane, PDP tana yanzu ga talakawa. To amma 'yan siyasa waɗanda su mukamai ne, su maganar samun dukiya ce, koko ganin cewar idan sun tabbata a PDP za su iya fuskantar wani barazana ta rayuwa da sauransu. Wannan misali, akwai sanatocinmu guda uku a jihar Kebbi waɗanda lokacin da aka yi musu rashin gaskiya a jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP ta rungume su, ta zama uwa gare su, ta yi musu duk abin da ake. Suka dawo yanzu bayan sun ci sun zama abin da suka zama, suka kalli jam'iyyar suka ce uwar tasu kuturwa ce, ƙazama ce, da haka za su bata. To sun bata ɗin, sun tai inda suka tai can. A da nan uwar tasu, nan uban nasu yake, yanzu sun koma ci a matsayin agola. So duk ɗan da zai bar gidansu a inda yake ce zai je ya yi agolanci wani gida, to sai a duba mashi kala biyu, shine ya yanayin nau'in uban da zai koma hannunsa yake, ya yanayin nau'in uban da ya baro yake, sannan ya yanayin agolancin da zai yi a wannan gida.
Malam Yusuf, ka harɗa zance da yawa. Na farko ka ce da gaske ita jam'iyyar tana da matsaloli. Na biyu ka ce har yanzu ruhin jam'iyyar PDP yana a cikin talakawa.
Wasu ne daga cikin jigajiganta suka balle. Tambayar da nika son ima, menene matsalolin da kace tana fama da su da kuma musabbabin su? Ba da bayan haka kuma, ruhin nan na jam'iyyar da yake cikin talakawan bai isa ita jam'iyyar ta kai gaci ba?
Har yanzu, Nasiru Jambuzu, waɗanda ke fita jam'iyyar ba su gaya maka ga lahin da ita PDP ta yi musu ba, illa suna ce akwai matsalar shugabanci ko akwai matsalar suna ganin a nan gaba kaɗan. Yanzu misali kamar gwamnan jihar Akwa Ibom, PDP ta yi mai komai da ake buƙata. PDP ta taɓa faɗuwa jihar Akwa Ibom ba, kuma aka bashi, aka danna wasu fiye da mutum bakwai, aka bashi kujera. PDP ta yi mai ɗiyauci, amma yanzu ya ce duk da kwamishina ne ko wani wanda ke riƙe da mukami, in ya san ba zai iya bi ne zuwa APC ba, to ya aje mukami ya bar mashi.
Kaga
Kaga abin da nake son ka gane shine ita jam'iyya ko siyasa ana kafa ta ne bisa aƙida da fahimta da kuma makoma. Idan waɗanda suke aƙidar su ta raunana, idan suna da tsoro, yanzu shi hujjar da yake basuwa shine ba zai iya takara ya ci zaɓe ya dawo kotu, kotu an shi ta ba wani ba. Wato shi ya gano yana da matsala. Yanzu misali gwamnan jihar Delta da shi da wanda ya jam'iyyar PDP takarar mataimakin shugaba, har yanzu ba su da kwanciyar hankali, duk da sun bar PDP, har yanzu mutane na jihar su, har yanzu mutane na musu alata tsine. Abinda aka yi ma shi dan takarar shugaban ƙasar, mataimakin shugaban ƙasar, kwanan nan a gare su da ya je, ai ya ishi mai hankali hankali. Akwai na majalisar tarayya jihar Katsina, ga bidiyo nan ana gani yana ta yawo a clips a social media, a yanar gizo, irin jiwar tar arziki da aka yi mai saboda ya je Abuja ayyana. Na gaya maka, talaka wanda yanzu ke kuka yana zubar da hawaye akan yanayi da wahalar da ƙasar nan take ciki, yana ganin jam'iyyar PDP nan za a iya amfani da ita a ceto ƙasar nan, a sake gyara matsalolin nan. Yanzu an dawo wani talaka an koma sa shi cikin wani rudu, an sa cikin wani abin da yana ganin yana da wuya a iya cimma nasarar da yake so a cimma. To kaga wannan babu gaskiya, babu haƙƙi.
Wannan abin adiba ne cewa a yi amfani da ita jam'iyyar PDP a ceto talaka kamar da kai addu'a. To amma abin da ni so in ɗan ƙara sani shine akwai jigajigan waɗanda ake jam'iyyar, kuma su ne ake sa ran su iya ceto kowa, za a ceto wa ɗin kamar yadda ka yi da'awa kenan. An samu raɗe-raɗin cewa kamar suna ƙoƙari ma na ɓallewa don samar da wata sabuwar tafiya a ciki ko wajen jam'iyyar ta PDP.
Ai ita siyasa haka take, kamar karo da ke dadiro. Karo da ke dadiro, babu yadda za ka iya nuna mata ta bar dadiron duk wahala da bala'in da take fuskanta akan wanda take dadiro da shi, saboda ita ganin take gobe tana iya samun sauƙi akan wannan. To amma babban matsalar shine al'umma sukan dubi hanyar da tafi dacewa domin ceto al'umma da samar da makoma ta gari. Yanzu wanda ya ce ya bar jam'iyyar PDP ko ya bar jam'iyyar NNPP ko ya bar jam'iyyar APGA ko Labour ya shiga APC, menene hujjarsa akan maganar 2027 yana iya ceto al'ummar ƙasar nan? Menene hujjarsa? Domin mu ne ake ƙoƙari ba a sa cikin kwalba a rufe, kuma mun gaya mutane, mun gwada musu illar ita APC, amma kuma yanzu mutanen da aka yi yaƙin, aka yi duk abin da ake suka ci mamuriya, yanzu na majalisar tarayya da majalisar dattawa da gwamna ba sa iya ganin suna iya abin da zai sa jama'a su zaɓe su 2027, duk da yake ba jam'iyyar suke mulki a sama ba. Ga suna ganin babu wata hanya, saboda dalili kawai da za su iya shi ne tsoro ya shige su da ganin ba su aiwatar da abubuwan da ya kamata al'umma su iya tsayawa tsayin daka su kare mutunci. Duk wani gwamna ko na majalisar dattawa ko na majalisar tarayya da kaga ya ce zai bar PDP ko zai bar wata jam'iyyarsa ya koma kan jam'iyyar da ke da gwamnati, yana yi ne domin tsoro da shakkun abin da ya san gobe ne akwai haɗari.
Menene ra'ayinka da yunkurin sauya jam'iyya ko kuma samar da wata sabuwar tafiya da wasu fitattun 'yan siyasa suke ciki da jagororin ku da
Duk haɗakar da za a yi, duk wata ƙirƙirar jam'iyyar za a yi, ba ka tunanin cewar abin da ya faru a 2014 daban ne da abin da zai faru a yanzu. Domin mai 2014 Allah ya taimaki Muhammadu Buhari, yana da soyayya talakawa. Yanzu sai ka faɗa min duk ɗan siyasa ɗaya a halin yanzu da yake irin Muhammadu Buhari.
Ɗaya kenan. Na biyu, waɗanda ke ganin wai za su yi ne saboda 2014 Goodluck Jonathan an yaƙe shi kan kaza, an yaƙe shi kan kaza, yana bisa gwamnati a ci zaɓe. To wannan Bola Tinubu ba irin Goodluck Jonathan ba ne. Tun tafiya ta fara a fahimci cewar tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya yi na kowa ya dawo gida ne, ko duk yadda za a yi, ko a samu gidansa ko kowa ya rasa. To wannan tsari ne nan lokacin Goodluck Jonathan ba ya hito da tsari. Ai ka jin jawabin da ya jiya a lokacin taron su na APC, cewar maganar bar wasu jam'iyyu dawowa jam'iyyarsa ba sabon abu ne, kuma ana nan ana yi, akwai wasu ma suna ta. Ma'ana shi yana ƙoƙarin ya ga cewar ya halatta mai da Najeriya ta zama jam'iyya ɗaya, fuska ɗaya, wanda in aka yi haka an sa Najeriya cikin haɗari, babu adawa.
Malam Yusuf, ya aka mayar da ƙasa ta zama jam'iyya?
Gashi ana ƙoƙari, kowa an bashi tsoro, an firgita shi.
Babu wanda aka tilasta an ka jawo hannu ne da shigo
jam'iyya. Ai Malam Nasiru Jambuzu, ba da tsoro da yin tunani na a sanya maka tsoro. Ai shi da ka ji ana ce ma yaro ga dodo nan, ai da wanda ka faɗa ma yaro dodon da shi yaron duk ba su ga dodon ba, kuma kowane sai ga dodo bai tsayi. Don haka ina son kasancewar waɗannan mutanen da ke ganin cewar 2027 suna da mahita ta barin wata jam'iyya su koma wata, ta ƙoƙarin kafa wata sabuwar jam'iyya, suna da aiki. Domin ne ba za su iya girka sabuwar jam'iyya su tallata ta su sayar da ita. Misali, yanzu ɗauki jihar Sokoto da ƙananan hukumomi 23 da muke da su. Yanzu ka ce za ka kawo sabuwar jam'iyya, ka roshe PDP, ka roshe APC, ka roshe kowace jam'iyya domin kafa taka jam'iyya. Duka ƙananan hukumomin suna da mazaɓu, a mazaɓu na akwai ruhunan zaɓe.
Malam Yusuf, mutane na sauya jam'iyya ne ba tare da structure, wato tsarin gundarin da ka tafiyar da jam'iyya ya rushe ba.
Sannan duk mutanen nan
Kai ka sani yanzu aka ce a sauya jam'iyya a jihar Sokoto daga PDP zuwa wata jam'iyya, Aminu Waziri a matsayi ne na jagoran PDP din, idan ya ce ya hita, dukkanin waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP ba abin mamaki ba ne su bi shi a ko'ina za a je, kowace
Yanzu kai an tabbatar maka cewa shi mai girma Aminu Waziri Tambuwal To me yasa ka kawo misali da shi?
Muna jin Saboda muna jin raɗe raɗe. Kai makusanci kake na kowane ɓangare,
Yanzu mai girma tsohon gwamna ta yi ba ya bata ba.
Ka tabbatar da cewa
Ba ya bar siyasa ba, ya aje PDP ya yi ta.
Wannan raɗe da muka Gaskiya ne ko aka sa
Shin bai yi ba? Shin bai yi ba? Mai girma tsohon gwamna ta ba ya bar PDP. Eh.
Haka.
To da ya bar PDP, ai akwai waɗanda kuma a cikin PDP har yanzu suna nan cikin ta.
Amma abin da ce ma
Ko wani Tambuwal ya bar PDP, ni na tabbata akwai waɗanda kuma ban san sadda ya gaya maka cewa zai bar.
Kana cikin waɗanda za a bari a PDP ne an hita?
Kamar ya wa ya ce maka zai bar PDP?
Misali kai.
A ya dan PDP ne, ba wai ina da rantsuwa ko biyayya ta kashi 100% kawai ga mutum ɗaya ba. Kuma babu inda na ji an ce Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, kuma ko shi mai girma Garkuwar Sokoto da bar PDP, cewa ya aje siyasa, ya aje jam'iyya, ba cewa ya bar PDP zai je APGA ko za a wata kafa wata sabon jam'iyyar shi ba. Don haka magana don wani ya bar jam'iyya ba shine dalilin mutuwar jam'iyya ba, amma akwai abin da ake duba, jam'iyya za ta yi
Me kawo yau mun kawai gari shugaban jam'iyyar na ƙasa karan kai ne yana ɗirka Allah ya isa ma mutanen da ke cewa yana yin ko angulu da kan zabo ko kuma yana da ɓangare a cikin tsarin shugabancin da yake ma jam'iyyar?
Ni ban ji, ni na dai karanta kamar yadda kai ma ka karanta, har yanzu bai magana shi. Amma in mutum ya kai ga yin Allah ya saka ga abin ya yi zafi. Don haka yana iya yiwuwa kila na ji magana gare shi ya iya min bayani. Amma ni abin da na sani shine ɗan siyasa yana da taƙiya ta bayyana abu domin irin yadda ya fahimci abin ko irin abin da yake gani. Don haka shi Ambassador Iliya Damagum ya fito ya ce duk wanda ke zarginsa da canza sheka ko yi ma wata jam'iyya aiki ko ya haɗu da shi a shugaban ƙasa a London, shi abin da ya ce magana ɗaya bai yi ba. Kuma duk wanda ya ce haka ne ya ce amana sa, Allah ya mai sakaya. Don haka sai mu ba da lokaci mu gani wace irin sakaya ce Allah zai yi kansa.
Malam Yusuf, mu dawo mu kalli jihar Sokoto. Shekara 2 da gwamnatin APC take jagorancin wannan jiha, a matsayinka na kila wanda a iya cewa kana cikin waɗanda kun kai ƙoƙari da zama ita gwamnatin ba ta kai ga nasara ba, me za ka ce ma waɗannan shekara 2 ɗin?
Ni har yanzu ina faɗa wa mutane, in dai ga gyaran birnin Sokoto Da sake fasalta tsarin birnin Sokoto. Har yanzu ni ban jayayya da tsarin da gwamna Ahmed Aliyu yake bi domin ingantawa. Inda matsala take shine karkara. Har yanzu ina son mai girma gwamna mai da hankali akan sha'anin abin da shafi karkara, da sha'anin tsaro, da sha'anin samar da ingantaccen ilimi da lafiya. Yanzu akwai matsalar nan da ke fuskantar Sokoto South, Sokoto North. A gaskiya kawai ka kalli shi gwamna Ahmed Aliyu ka aza mashi laihi, yayin da kana da sanata, kana da ɗan majalisar tarayya, kana da ɗan majalisar jiha, me suka yi su? Yanzu misali, tun lokacin da tsohon ɗan majalisar tarayya Umar Bature ya bar ɗan majalisa, har yanzu babu wani sabon aiki na samar da ruwa ko inganta samar da ruwa a jihar Sokoto da wani ɗan majalisa yi. Sannan ai akwai constituency project. Ina ɗan majalisar dattawa na jihar Sokoto? Ina ɗan majalisar tarayya? Me suka yi? Sannan ban da haka, ainihin 'yan siyasa da suke waɗannan, ni yanzu misali a unguwar da nake, a gidana kusan kowace rana ina kashe kusan 10,000 ko 9,000 ko 12,000 tsakanin sayan hetur domin maganar in tayar da injin, in ban ruwa, in in pumping na ruwa in ba jama'a. Ba taɓa damuwa da wannan ba cewar ya zama, saboda ni ina samun kuɗi nan cikin iyawar Allah, don haka bari in taimaka ma jama'a. To duk ɗan siyasa da ke ganin sai dai ya zagi gwamnati ko ya zagi wani mutum ɗaya akan wannan matsala, to shine.
Wato dai ina fahimci ka, ka gamsu da tsarin tafiyar da jagorancin jihar Sokoto mai ci yanzu a matakin ƙwaryar birnin Sokoto.
Gaskiya a matakin ƙwaryar birnin Sokoto na ƙawata birni da samar da amma maganar to wannan matsalar shi ya kamata mai girma gwamna ya duba.
To ina ga magana ruwa da ake
Wato har yanzu mutane ba su gane cewar kashi 80% na ruwan da muke samu Sokoto ba ƙarƙashin ƙasa ake samun, ba ruwan gulabe ba ne. Duk mafi yawan ruwan, idan ba a tsotso su aka ba da ruwa da gidan ruwa ba, ainihin injinonin nan da ke aiki na gidan ruwa tsofaffin injinoni ne. In ban da shi Umar Bature da ya zauna ya gyara waɗannan injinonin a lokacin da yake kwamishinan ruwa, ba a samu wani kwamishinan ruwa da ya tsaya mai da hankali akan ba. In ka tuna lokacin gwamnatin Bafarawa, akwai ainihin pipes guda uku da ke jawo ruwa. Biyu suna ba tsohon gidan ruwa na Intake, da ɗaya sabon gidan ruwan da shi ne girma gwamna Attahiru Bafarawa ya gina domin bunƙasa samar da ruwa. Amma matsala kuma sai aka ɗauki ɗayan pipe aka koma mai sai ga sabon gidan ruwa, ya zama na gidan ruwa na Sokoto samar da shi kawai ke amfana da ɗayan pipe. Sannan abu na biyu shine gidan ruwan Sokoto a da yana ba da ruwa ganga miliyan 366, miliyan 300 da yan kai. Yanzu abin da mutanen Sokoto ke so galan na ruwa miliyan 4 zuwa 5. Sannan ainihin tsofaffin ma'aikatan gidan ruwa waɗanda suka san ciwon gidan ruwa, bayan hawan wannan gwamnati manyan su duk an kore su. Waɗanda annan a wannan kuma harkar siyasa ce. Da za a ce mai girma gwamna zai mai da hankali ya mai da waɗannan tsofaffin ma'aikatan na gidan ruwa, sun yi sanin matsala da inda matsalar gidan ruwa.
Amma
Sannan injinan, akwai wani, bari kai ka ƙarshe, akwai wani babban mutum a Sokoto da aka ba kwangilar shi kawo janareton da za a yi aiki da su wajen tayar da injinan da za su markaɗa su rarraba ruwa. Amma wannan mutumin ba mu san dalili ba sai ya kawo janareton da ko wata 2, 3 ba su yi ba suna aiki suka lalace.
Yaushe aka ba da kwangilat?
Tsohuwar gwamnati da ta wuce ta Magatakarda Wamakko.
A lokacin aka ba da kwangilar janareta.
A lokacin Generator. To tun wannan lokaci gwamnati Aminu Waziri Tambuwal ta samu wannan matsala, aka zo wannan gwamnati ita bata samu.
Amma a wannan kujerar mun tattauna kahin ka A wannan kujerar ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar ya ce abin da yake faruwa game da matsalar ruwa shine gwamnatin da kuka yi da ta gabata, an samu cire waɗannan pipe.
To akwai wata matsala. Bari kai ka ƙarshe. Bari kai ka ƙarshe. Sai ka bari don muna magana kafin ka Allah. Ba kayan min tambaya ba don in mai da martani ko in yi wani Ni abin da nake magana yanzu misali, ai lokacin gwamnati Aminu Waziri Tambuwal, in ka duba ana ƙoƙarin bunƙasa samar da ruwa a wajen Sokoto, ma'ana akwai na Tamaje, akwai wani na Runjin Sambo.
Ka yi tuhuma su ma sun tuhuma, amma za ka ci game da
Su kaɗai inda an ci gaba da amfani da su za su iya samar da kusan kashi 12 zuwa 20 na ruwan da ake samu. Sannan duk wanda ke ganin cewar gidan ruwa na Sokoto kawai yana iya samar ma mutane Sokoto ruwa, na kalubalance shi. Dole ne sai an samar da gidajen ruwa wajen Sokoto. Yanzu misali ga gidan ruwan Asari, ai bai iya samar da, a da yana samar da ruwa Kalambaina da Arkilla har zuwa Gwiwa, amma yanzu ba aiki da shi. Ga gidan ruwa na Runjin Sambo, yana samar da ruwan Runjin Sambo, gidan Igwai da Kara da Gandu da kuma abin da ya kawo Hajji Halima, yanzu ba aiki da shi. Akwai gidajen ruwan da za a iya amfani da su.
A da ana iya pumping ruwa daga tsohuwar kasuwa, daga main intake ya zo tsohuwar kasuwa, a yi pumping daga main intake ya zo Ali Akilu. To duk wannan babu. Duk waɗannan matsaloli ne da ya kamata. Sannan akwai wani babban matsalar da mutane ba su gane shi ne waɗanda suka yi katon hanyar samar masu ruwa, ma'ana me ake ce masu, wanda duk wanda aka turo sai sun fara samu sannan mutanen unguwa su samu, sun toshe fayil da sauransu. Sannan akwai waɗanda suka yi gine-gine a kan fayil. Duk waɗannan abubuwan da shi yasa na ce maka da mai girma gwamna zai kira irin su samun na harkar ruwa kan matsalar ruwa kawai, ya kira irin su former commissioner Umar Bature, domin har yanzu ina da shaidar babu wani kwamishina da ya tsaya gyara matsalolin ruwa a cikin Sokoto kamar irin yadda Umar Bature. Kuma babu wani dan majalisar tarayya a Sokoto South, Sokoto North da ya tsaya ya fito da hanyoyin inganta samar da ruwa a boreholes da rijiyoyin burtsatse da sauransu kamar shi Umar Bature. So wannan matakin da mai girma gwamna ya bi wannan, duk wannan matsala ana yawo da tankokin ruwa ana bi ba su isa. Ruwan mu na nan ƙasa, muna da ruwa har yanzu. 80% na source na ruwanmu na Sokoto gaba ɗaya suna ƙarƙashin ƙasa. 20% ne ake magana, ana maganar Kalmalo, sorry, ana maganar Bakalori, ana maganar Gwarin da Bakalori da sauransu ba mu ruwa. Waɗannan gulaben duka suna samar da only 20% na ruwa a can Farar Gada da ainihin inda ake tatsa ruwan a turo su.
Malam Yusuf, lokaci
ana iya kawo matsalar ruwa, ƙarshen matsalar ruwa Sokoto.
Lokaci ya kayan mu ruhi, bari in tambayi ka cewa kwanakin ba mun ga ana ta musayar yawu da kai, ko kuma wani yana yi maka shagube ko gugar zana akan cewa wula'a kana ga wasu na ga wani ɓangare, kuma alhalin kai dan jam'iyyar PDP na, kamar dai suna tuhumar ka da ruwa da kanku.
amma sai an haɗa da Ta ni ba wata matsala bace don ka tuhumi ni, jam'iyyar PDP take biya na albashi, abinci na da komai jam'iyyar PDP ke biya na. Don ka zarge cewa ina anti-party ko nuna na headquarter jam'iyya, duk abin da jam'iyyar PDP take ciki na. Sannan Malam Nasiru Jambuzu, duk maganar da na yi a madadin PDP doka ce, ta zama doka. Duk abin da na faɗi akan jam'iyyar Wato ana quoting ɗina, ana iya ɗaukar.
Doka kamar ya?
Don haka magana don wani ya kalle ni sadda ya sa yatsa ɗaya yana kallo na, yana da yatsa uku tana kallon shi. Sannan ni ba na ma magana da irin waɗanda yake har yanzu tata suke yi a harkar siyasa. Tun jam'iyyar PDP nake adawa, tun jam'iyyar muka zo muka yi na PDP shekara na muka zo yanzu kuma gashi ni na ɗauki da cin zaɓe da faɗuwar zaɓe kaddara ce ta siyasa. Don na faɗi zaɓe ba shi zai sa in bar jam'iyyar da nake ba, ba ci wanda ke. Sannan in zai yi adawa, hulɗata da wani ba ta hana ni don ina wata jam'iyya.
Me ya jawo kanka kake ganin aka yi ma wannan zargin?
A yana iya kila hulɗar da nake da wasu waɗanda ba 'yan jam'iyyar PDP ba. Ni ba na aron ƙiyayya, domin kana ƙiyayya da wani, ni kuma ya ara. Irin wahalar da ne a PDP a lokacin Amarba BBB, wanda in ka tuna lokacin tsayawar mai garidin gyaɓi da mai girma Sanata Aliyu Magatakarda musu, akwai sadda ne sati 3 ko wata 3 ban iya shigowa Sokoto don ƙiyayyar da ake da ni ana nema. Akwai da aka neme ni abin kuma lokacin da PDP ta yi takara a karo na biyu, abin da aka so da mu haɗi da ni da wani mai waƙa, mai sunan mai waƙa nan, Urma yake ko Urma, mai sunan shi da Allah? A da Allah ka faɗa min. Oma, mai sunan shi da Allah ga min.
Ban gane wanda ka
Wanda ke waƙa PDP lokacin Matawalle.
Haka.
Me sunan shi? Faɗa min shi.
A ban ga.
A to ba ka san shi a ba ka Wallahi ka san shi, ka rage da Allah ka san shi.
A suna da yawa. Ban gane da
A kuɗi ne ka ci. Wa kuɗi ne ka ci don ka taɓa yi da shi cewa da aka ya bar PDP. Kai ka yi da shi, da Allah mai sunan shi. To aka ce wa inda PDP ta faɗi lokacin za a samu a cikin keji a yawo da mu. Ana nuna mu cewa ga mu. To ƙarshen lalacin da ya kai na siyasa ke. Don haka ni a da siyasa, ko ka kalle ni ka ce na raba kawa ko na rabi ruwa rabi kanku ruwanka, domin mai PDP jini nata 1998 da ita da ni aka ƙawata, ina cikin da suka rubuta constitution abin garin manifesto nata.
Ana ana zargin yanzu dai jam'iyyar PDP kila a wanzu ciki ko a hita ciki.
Don haka ban taɓa ita PDP ba ina cikin
Kahin ba kowa ya san tarayya da alaƙar ka da garkuwar daular Usmaniya, ya ayyana cewa ya bar jam'iyyar PDP tare da bai bayyana ga laifi ko wani abu da ta mai ba. Yanzu ana ganin su kansu ɗaya ɓangaren na jagorancin jam'iyyar PDP a jihar Sokoto ta yi su balle su bar jam'iyyar. Ina za mu iya samun ka?
Ra'ayinsu ne. In yanzu mai girma Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ya bar PDP ya je wata jam'iyya, ina ga ina sha bi shi. Amma ni abin da ba na yi shine Ba na shiga cikin 'yan rakiya amarya, ba na kuma shiga cikin 'yan ɗaukar amarya, iyaka ta yanzu ɗaurin aure. Don haka magana duk wanda zai faɗa, ni yanzu ina kallon yanayi akan shekaru na kai 50 zuwa 55. Yanzu abin da nake meye makoma gangara ce nake ciki. Mai girma Garkuwar Sokoto, na san ya bar PDP, kuma yadda ka ji da kowa ya ji haka na ji, kuma na yi mashi fata alheri, na zo na yi mashi fata alheri, amma barin shi PDP ba zai sa in bar shi ba, barin shi PDP ba zai sa in kace hulɗa ta da shi ko girmama ta da shi ba. Haka Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, mutunci na da shi tun na 1998 har zuwa yanzu ba zai canza ba. Mutunci na da shi tun na haɗuwar mu da shi ba zai canza ba, saboda ni mafita ya nemo wa kansa da ra'ayi. Don haka ni ma mafita nake neman maka duk wani wanda zai bar PDP.
Mafita kuke neman ma kanku ko al'umma?
Da ni da shi kowa. To ai sai ka nemo ma kanka. Idan ka shiga jirgi, lokacin da za a gaya maka, za a gaya maka jirgin sama duk matsalar da yake ciki, ka fara taimakon kanka.
Misalan ka ba su daidai da abin da
Malam Nasiru Tambuzo, akan kowane lamari fara taimakon kanka, ka fara taimakon kanka sannan kai magana. In da wanga
Saboda haka kan ma mu rudu da cewa al'umma aka fara kallo.
A ai magana issue na al'umma ba za a yi wa kana da yunwa ka je ka yi magana ka ceto al'umma ba. Don haka magana Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ko Garkuwar Sokoto magana ce mai girmama a garin da su mutane na muna da mutunci, muna da girmama tsakanin da su. Kuma kaga shi Garkuwar Sokoto ai ba saraki ne ma nake, amma ya yi ta PDP ban bi shi ba, saboda me? Shi cewar ya fita dukkan jam'iyya bai shiga ko guda, kuma dukkan jam'iyyun ya ce shi yanzu magana yadda zai iya yin makoma. To ai ya kamata kuma akwai wasu waɗanda suka tsaya a siyasa ko a jam'iyya, in ya nemo makoman nan a haɗa tare da shi da mu ai. Da haka babban matsalar mu yanzu shine duk wanda kaga ya ce zai bar PDP ko ya yi ta PDP ko ne, ra'ayinsa ne.
Daga ƙarshe, Malam Yusuf, bari in ce zaɓe na tunkarowa 2027. Kana ganin waɗannan matsalolin ko da an ci gaba da tahiya a cikin PDP ba za su iya kasara ta ba?
Ba na tunanin akwai matsalar tafi haɗin kai da samarwa ƙasar nan makoma. Yanzu misali in ka duba duk matsalar nan da ke fuskantar mutum, matsalar rashin tsaro, ta matsalar lalacewar tarbiyyar yara, rashin kyakkyawan ilimi, rashin samar da abubuwan more rayuwa, tun ma yanzu ba magana nan da kai ta ruwan sha ba, duk waɗannan abubuwan suna buƙatar jama'a su haɗa kai wuri ɗaya a yaƙi matsalolin nan. Akwai lokacin da ya kamata mu fahimci cewar duk adawarka, duk ƙiyayyarka da wanda ke gwamnati, ba za ka iya tilasta shi abu sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala. Yanzu ƙalubalen da muke ciki na tsaro, duk matakin da ake ɗauka an ɗauka. Wanda ya mutu bai buƙatar mataki, bai buƙatar wani rigakafi. Don haka duk harkar nan kan masu rai ake wa. Don haka dole ne mu ci gaba da gaya wa shugabanni haƙƙinsu da Allah ya ba su na sun riƙe Alkur'ani mai tsarki, sun yi rantsuwa za su yi gyara, za su yi abin nan. To abin da suke gani in wani ta sha don suna riƙe da mukamai da madafun iko, ai suna da yan uwa kuma za su sauka bisa mulkin nan da sauransu. Don haka maganar fita wannan jam'iyya shiga wannan jam'iyya ba shi kaɗai ba ne abin da ya kamata a mai da hankali. Muhimmin abin da ya mai da hankali shine menene makomar da al'umma za su shiga a cikin yanayin da ake ciki.
Masu kallo da sauraro, anan za mu dakata a cikin wannan shirin na Kowa Ɗebo da Zafi Bakinsa, inda muka tattauna da Malam Yusuf Dingyadi, wanda mataimaki ne na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, har wala kuma ɗaya daga cikin wato taurarin siyasar jam'iyya, wato jam'iyyar PDP har alwala a nan jihar Sokoto. Muna godiya da samun ka a cikin shirin na Da Zafi, da kuma fatan in an samu wani dalilai na wasu sun ka wato biɗi su a mai da martani ka abin da ka ce, kana iya kare kanka.
Masha Allah. Gaskiya ban dawo inda ya mai da martani.
A madadin dukkanin waɗanda suka taka rawa shirin ya zo muku, musamman Aliyu Umar Gamboa da ya haɗa muna wato na'urorin ɗauka, haɗi da Muktar Ibrahim Kaoji da ke bayan kamara, ni Nasir Ibrahim Jambuzu da na jagoranci gabatar muku shirin nake cewa na bar ku lafiya.
Na bar mai da martani.